Today is yet another very important day in the history of the Nigerian Labour Congress or in the struggle of the Nigerian Labour in Zamfara State. This is to my great pleasure to have myself in your midst today to celebrate this august event, which is one of its kind. Previously, we only celebrate May Days and Women's Day celebrations. But this time around, we found it very profoundly and important to arrange and organize this type of gathering to help ourselves, to harness and brainwash ourselves with ideas, principles, logic, and ethics on how well we should go to elect our responsible leaders in the forthcoming 2023 general election. In this respect, my distinguished colleagues, let me emphasize on the ongoing very important activity in the country, which is the voters registration exercise. As elite, we have to engage ourselves to support this very important program in order to allow our people to register for the forthcoming general election that will give them room to vote for credible candidates. This workshop is aimed at educating and informing ourselves on how best we can contribute our quota towards the development of the state economy and to improve the security in our dear state. Distinguished comrades, ladies and gentlemen, as workers, we have a very vital role to play, more especially in supporting positive government policies and programs. We are the yardstick of measuring development because we are found in almost all the respective MDAs across the state, and that we are the steering personnel of making the good governance a reality. I wish you a successful deliberations and hope you will listen to the resource person carefully so that you will be able to understand what they are presenting to us. And in due course, I believe the resource person will give room for contributions and questions. You are at liberty to ask whatever question you feel like that is in line with the paper. With this, on behalf of the state chairman of the Nigerian Labour Congress, Comrade Sani Haliru Magajin Rafin Kurya, I wish all of us a successful deliberations. Thank you and wassalamu alaikum.
Welcome to this all-important gathering. We are today converged here to address one cardinal issue that is key not only to workers, but key to humanity. Government labor relations is an important role that I urge everybody to listen carefully and to follow the presenter. And at the end of the day, we may come out with a very important resolution that will assist the relationship. With this, I salute everybody in this gathering, and may God bless everybody. Thank you.
To, you know, impart knowledge. And I will also commend the Nigerian Labour Congress for initiating this program. At this critical juncture, in a situation where the civil service is daily challenged with a lot of issues, and the service is essentially drawing back instead of growing. So this may be a synopsis Where we can get the techniques on how to address these issues. You are also aware that the State Head of Service, Alhaji Kabir Muhammad Gairi, is not because I'm representing him, but he is a development struggle specialist and is a development oriented person. So anytime he's invited to this kind of occasion, even if he's not around, I'm sure he's around spiritually, and whatever transpired here, I will surely brief him. And I want to assure Nigerian Labour Congress and all the affiliates and the special advisor, His Excellency, that whatever is required from the Office of the Head of Service for the success of unionism and civil service in the state, we are ready to do our own part with all sincerity and religious, and do it religiously so that the state can be able to develop. Thank you very much. And with these keywords, I will declare this workshop open. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babangida zai ba wannan just summary. So duk wannan ba sai na dogon jawabi ba, still in the paper. Civil servants and management of current security challenges. Civil servants, by their primary functionality, aid in the management of current security challenges. Civil service and by extension, civil servants serve as the oil that lubricates the wheel, the triple stand of executive, legislature, and the judicial arm of government. Laws are made by the legislators, the honorables, the executives are to implement, judiciary to interpret, and sometimes serve as arbitrators in cases of conflict. In all this, we play a critical role. The details are in the paper. In conclusion, to fully reap the benefit of civil servants, government, citizens, especially youth and women, we must all be alive to our responsibility to ensure that the state move forward. Success requires the full participation of every section of the state polity and active inclusiveness of the people. Thank you. Wallahu. Ba sai na faɗi vision and mission statement namu ba. As a company is the tradition. Duk inda za mu je mu gabatar da irin wannan kasida, mukan faɗi mu su waye ne muke yi. A gurguje, okay, to but yana da kyau dai ma a yi san ko su waye. Ni Garba Sani Kaura sunana, ni ne MD CEO na Simplex Consult. Abin da muke yi a nan shine mu consultants ne on financials and management services. Kuma we are BDSPs to Bank of Industry, muna kuma wasu organization aiki da dama da wasu jihohi kamar Katsina da Sokoto akan harkar microfinance. To, kasida ta shi ne a ɗaiɗaikun kunan civil servant, ko kuma mu ce tun daga sama har ƙasa, tun daga chief servant har zuwa the last person in the cadre, me abin da yake yi da yake kawo mana, ko zai gyara mana tsaro da ƙasar nan tamu, ko kuma zai ɓata tsaro? Dukkan mu nan mun san matsalolin da muke ciki. It is known fact that today Zamfara State has made name, but unfortunately negatively.
Yau duk inda kai magana Zamfara, the first thing that will come to somebody's mind is security or insecurity. To me za mu yi a ɗaiɗaikun a civil servant? Tun daga sama har ƙasa mu kawo a wannan gyara da muke buƙata a nan lokacin. Amma kamun mu je a wannan, there are certain questions that we have to understand. What is good governance and why is it important in addressing security challenges of our state? We have to understand that. Duk da yake babban abokina ɗan masani ya yi magana a taƙaice akan good governance. Then what is the role of civil servants or public servants in promoting good governance? To, me good governance? Kamun mu zo nan, ni ma sai da consulting. I have to consult my friends, my senior colleagues, me good governance? Amma mafi important definition da na samu shine shugabanci mai adalci. Shi ne kawai good governance. Shugabanci mai adalci ko kuma adalci. So duk wani turanci da za ka je ka gewayo ka gewayo, adalci ɗaya ne ake magana kai. Kuma adalci ɗin nan daga sama har ƙasa. Mu daina kallon sama ɗin, chief servant. A'a, mu tunanin mu kanmu, muna ma kanmu adalci, muna wa junanmu adalci? If the answer is yes, to alhamdulillah. Why civil servant? Ni na yi imani da dukkan kun yi misali who is a civil servant. So I don't have to go there. Good governance. Na yi ƙoƙari na ɗan yi defining, kuma ina jin wannan definition ya ishe ni. Shi ne adalci, shi ne good governance. Duk gwamnatin da take da adalci, to duk tana da all the characteristics na good governance. So me characteristics ɗin nan na good governance? Kuma akwai maganganu da dama da aka ce duk gwamnatin da ke da adalci, to akwai tsaro. Duk gwamnati kowace iri ce, daga local government ne, state ne ko federal, da zarar babu, to babu tsaro. In simple terms, good governance is the exercise of political power in the management of the nation's affairs. This explanation demystifies the notion that good governance is about the ability of government of the day to provide basic amenities for the people, such as good road, electricity, and the rest. Duk yawancin mu da an ce good governance, a yi mana titi, a yi shiga shiga. A ba shi ba ne. It's in fact, it's everything. It's everything you can think of, shi ne good governance. Akwai masana da dama da suke magana a kan good governance shi ne kamar yanzu wannan Chris Aluta ya ce good governance is the panacea for insecurity challenge. It's the solution. Once you have good governance, you have solution to security challenge. So these are the characteristics of good governance. Adalcin nan da muka ce a dunkule shi ne you have government that respects rule of law. Yan sa kai ɗinmu idan sun samu, idan an kama barawo, ba za a yi jungle justice ba. Za a kai shi kotu ko za a kai shi ga ɗan sanda. Ɗan sandan nan ma ba zai yi rashin adalci ba, zai yi bincike ya ɗauke shi kai shi kotu. Alƙali ma me zai yi? Ya yi mashi adalci, ya ba shi shari'a, ya yi shari'a wadda ya kamata. Amma me muke yi? So if there is rule of law, good governance. Transparency, a faifai komi ba abin koyo. Gwamnati ba cultism ba ne. Dan kana chairman na local government doesn't mean that nobody should know what you are doing. No, it's for everybody. Dan kana gwamna ko senator ko House of Rep ko shugaban kasa. A'a, be transparent. Consensus oriented, accountability, effectiveness and efficiency, equity, responsiveness. Yau da an ji yes.
A Damba, kamun ka ce kwabo, ya kamata a ce an je can an kai masu gudunmawa. To, is our government responsive? Are we responsive individually and collectively? So if we can answer that question, alhamdulillah. So this is in summary adalcin da ake magana. Eight characteristics of good governance. Now, two classical examples where good governance has worked to address security challenges. I will give you two. One, in Nigeria, Borno State today, under the leadership of His Excellency, Professor Engineer Babagana Umara Zulum, MNI. Lokacin da ya zo gwamnatin nan 2019, security challenge was too much, but he is reducing it at the rate that everybody in this world, not only in this country, is surprised. Another example is that of Rwanda. What you are seeing today, the worst has happened in Rwanda. We all know that. Amma me ya faru da aka samu shugabanci mai adalci na Paul Kagame? Today, Rwanda is one of the best country in the world and is the safest. So mu tashi tun daga ciyamominmu har zuwa ɗan majalisunmu, har zuwa kwamishinoninmu, su waye, su waye, har Labour ɗin, kowa ya yi juna adalci, a lokacin za mu ga canji. Remote causes of security challenges in Zamfara State. I can remember kamun shekara, kamun lokacin Obasanjo, mun je wani, I was in the chamber then. No, it was during the Jonathan regime. I was in the Chamber of Commerce. Mun je trade mission Japan. What is our selling point? Zamfara is the safest and the most peaceful state in Nigeria. That was in 2012. 2012, I remember. That was our selling point. Amma me muke ciki yanzu? Me muke ciki yanzu? In ka je da ka ce ma Zamfara State kake, kama a fara tambayar, in fact, the first thing they will do, ya ka iso lafiya? Barka da arziki. Allah sarki. To ya za ka koma? Ta ina ka biyo? All these questions. Very, in fact, duk mutanen da ke tafiya na san abubuwan da suke fuskanta a kai. This was just some 10 years ago. Zamfara was very, very good. To, amma sai ga wasu matsaloli da suka taso suka taso wanda muka samu insecurity. To, me ya kawo su? Farmer Fulani, farmers Fulani herders clashes, faɗa tsakanin manoma da Fulani, action and inactions of traditional rulers da sauransu. Yau ba ƙauye ko Bafulatani idan ya samu matsala, ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ko uku, ko traditional ruler ko security agent ko ma ɗan siyasa, sai ya yi wani ha'inci. Encroachment into grazing reserve, activities of vigilante, 'yan sa-kai su ma sun yi causing ɗin serious challenge, displacement of people due to civil wars in neighboring countries. Mun san abin da ya faru. Da a ce abin da ya faru a Libya da some other countries like Chad da sauransu bai faru ba, da waɗannan matsalolin da muke ciki na security da zai zama ɗan kaɗan in ma har. Sannan kuma me Yau bindiga ta zama kamar gyaɗa a kasuwa, you can buy it. Ba maganar shi ammunition ɗin ake yi. Me suke ce mashi? Shi ne ma suke ce ma gyaɗa ko? Ita ce suke ce ma gyaɗa, ammunition. Babu aiki da za mu ba yaranmu matasa. Akwai serious drug abuse and moral maintenance, duk mun san wannan. Sannan kuma gwamnati ta gaza kai socio-economic amenities a ƙauyukan nan. Za a gani ba wuta, ba makaranta, ba ɗin barkatai ma ba ka da ministan ba. Saboda haka mutane an pushing su ruwa. Lack of command, control and directives of security agencies by the state government. Sannan kuma ayya, ko da gwamnan, ko da ciyaman ɗinku, ko da wani sarki naka yana son taimako daga waɗannan security agencies, bai ya ba su, sai dai ya roƙe su, su ma sai su nemo command daga center, wataƙila daga Abuja. To, ita kuma Zamfara State me ta yi na magance wannan security challenges ɗin? Me ta yi? An dai ce this security is everybody's business. Wannan mun san da wannan haka. Amma gaskiya, a gaskiya mun ɗauki security aiki ne na kawai ɗan sanda, soja, civil defense da dai sauransu. Yau ka san mai laifi a gidan, wallahi ba ka kashe shi. Ka san mai laifi a unguwar, ba za ka je ka gaya ma hukuma ba. Because we have not, in fact, ba mu ɗauke shi ba, it's our business. It's not even our business. It's sad. Thank you. Despite the fact that security is everybody's business, but the primary responsibility of any government is protection of lives and property of its citizens. Kowace gwamnati, na ɗai ƙudurinta number one shi ne kare rayuwar 'yan ƙasarta da arzikin ƙasa. Shi ne number one primary responsibility. Idan ba ta iya, subhanallah. That is why each and every governor or local government chairman is called chief security officer of his state or of his local government respectively. The state's current counter-banditry effort based on military recognizance and raids is good and commendable. But shi ma His Excellency dole sai ya ɗan ƙara wani abu kamun a samu nasara wadda muke buƙata. To, mene abubuwan da ya yi? Number one, budgetary position. Mulamulan kuɗi ko mulamulan kuɗi an ta kashewa, ana sayan motoci, ana ba da allowance on daily basis to security. In fact, I can remember last year, there was this allegation that over 31, 32, 31 billion naira was spent as security votes between 2019 to December 2021. Just 4 years, 3 years. An kashe wannan kuɗin kansa, to ina da ba mu da ai wannan kuɗin zai shiga wani. Gwamna kuma ya sa CCTV camera, tana yi ko ba ta yi sanata. Then amnesty program. We all know sulhun da aka yi. It's still fresh in our memory. An sa mana maƙudan kuɗi, over 200 million naira was set aside for this amnesty program. Aka ce duk idan ka dawo da bindigar za a baka maraƙi biyu, AK-47 guda, maraƙi biyu, don a samu zaman lafiya.
Aka ba manyan-manyan daga cikin su sababbin ƙananan ƙananan motoci. Kuma duk wanda ya ce ya tuba, aka dawo da shi gari, aka zaunar da shi, aka ci gaba da rayuwa. Abin da ya faru da different. Gwamnati kuma mun san wannan ma, it's just last week, no, this establishment of community protection guard, yan sa kai, wannan civilian JTF. Kowace masarauta an ce a ɗauki 500 people, 500 a Emirate Council, a yi training su, kar a yi su kamar like 'yan sa kai ɗin da. A yanzu a ba su training su san cewa ga abin da ya kamata su yi respecting rule of law, su yi respecting human dignity, ya zama da idan sun ganka da ko da ɓarawo ne da mutunci za a kama ɓarawo, ba wai mutuncin da adalci za a kama ɓarawo. To kuma gwamnati ta yi establish ko kuma tana ci niyyar a establishing modern ranches, ba don komai ba don waɗannan matsaloli tsakanin Fulani da manoma a ɗan rage shi. I think it's three. An fara guda a the others, Maradun, that is the other senatorial zone, still ongoing. The other two, I think, wataƙila da maybe an yi zaɓe, insha Allah za a ci gaba da su, amma dai I think only one is on now. Gwamnati duk da yake tana da wani policy na ba ta son ta aje mutane a IDP camps saboda matsalolin yau idan ka buɗe IDP camp, like what happened in Borno State, hatta da wanda yake da gida zai kwashe ya koma IDP camp saboda tuwo da za a bashi ciki. To akwai policy da gwamnati na sani wani which is good. Ba kowane abin da ya yi dai a Ƙauran Namoda wani da ba zai yi ba a Tsafe ko kuma a Kano ma. Haka abin da ya yi a Borno maybe ba zai yi ba a Zamfara. So ba dole ba ne sai an ce kowane gari an yi IDP camp, yana da matsala. So ina jin wannan policy na immediately aka samu issue za a address wannan issue, a ce mutane su fita daga primary school ɗin nan ko kuma a ko wani irin dai gini ne na gwamnati, su koma ƙauyukansu. Kuma gwamnati cikin abin nan ta yi, I think it was September last year, an ɗauki matakai da dama, an rufe kasuwanni, gidajen mai, har aka ce ma ba a sai maka da mai na kaza, ba a sayar da mai a wani gari. Ga dai matakai da dama da aka fito da su, ba don komi ba domin a yi maganin tsaro. Kuma mun ga hikimar wannan abu, an ka rufe GSM network don maganin informer da su ma barayin idan suna son su yi attack ɗauki da waya suke yi, kamun kai san abin da ake ciki sun shiga a gari ko gona ko a wata karkara. To, civil servant is sine qua non for good governance. Dole duk inda za a samu adalci da aiki, dole sai waɗannan foot soldiers ɗin suna. Dole baya da za a yi aiki babu civil servant. Kowane irin aiki, shari'a ne, legislature ne, executive ne, duka foot soldiers su ne ku da mu da a civil servant. As a matter of fact, civil service is the engine room of modern government. It comprises an assemblage of career officials recruited in the civil capacity to serve the citizenry. By their training, they are equipped to champion the cause of development by faithful, faithful, faithful implementation and evaluation of government policies and programs. So, na ba da kasida ta ga Babangida zai ba wannan just summary. So duk wannan ba sai na dogon jawabi ba, still in the paper. Civil servants and management of current security challenges. Civil servants, by their primary functionality, aid in the management of current security challenges. Civil service and by extension, civil servants serve as the oil that lubricates the wheel, the tripod stand of executive, legislature, and the judicial arm of government. Laws are made by the legislators, the honorables, the executives are to implement, judiciary to interpret, and sometimes serve as arbitrators in cases of conflict. In all this, we play a critical role. The details are in the paper. In conclusion, to fully reap the benefit of civil servants, government, citizens, especially youth and women, we must all be alive to our responsibility to ensure that the state move forward. Success requires the full participation of every section of the state polity and active inclusiveness of the people. Thank you. Wallahu.
Person really did a marvelous work. We've seen, we've heard, and I believe we've all benefited from what we were taught in this program. Sirs, I remain loyal and I sincerely, on behalf of NLC, immensely thank you. May God give you more wisdom. And should we invite you next, we indulge your cooperation, please. Thank you. I mustn't cook without putting an onion into my soup. This event wouldn't have been successful without the tireless effort of the organizing committee chaired by himself, Comrade Babangida Umar Zurmi. We pray the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala bless you and we thank you. The SEC members, chairman and secretaries, as well as the invited comrades here present, I pray Allah subhanahu wa ta'ala in His infinite mercy, as you came here safely, may He also take us back to our destination safely. May Allah subhanahu wa ta'ala bring back the peace we know before in our dear state and Nigeria at large. May Allah bless our country. Thank you so much.